Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zo muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karantowa. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mami da mama suka girgiza kai tare da kallon juna, suka ce ta gama tabbata za su ci ubansu wallahi, bari a gama biki a hankali ya kwanta. Ina yi wa amarya da ango liƙi, Fada ya zo, ni kuma yana liƙa min. Sai da ya gaji ina tsaye, Safuna ta wuce Fuhu ta faɗa wa MC ya mun tambayoyi na wulakanci ya kunyata ni, kowa ya min ihu. Amarya aka ce su koma su zauna, zan tafi. MC ya ce, "'Yar filla, ga kyau ga kwalliya, ya sunanki?" Ya kara min speaker a baki. Allah sarki, ban sani ba, na ce Rumailan Fuad mai murmushin nera. Aka kwashe da dariya har Fuad wanda ya koma tuni ya zauna. MC ya yi niyyar abin da aka umarce shi, amma ganin Fuad sai ya mishi kwarjini, ya ji tsoronsa. Ya ce, "Waye Fuad a wajenki, ko ke ma kanwarsa ce?" Na ce, "Ka daina rage min daraja mana, ai na fi kanwa matsayi a wajensa. Uwar gidansa kuma uwar 'ya'yansa insha Allah. Me za ki ce wa maƙiyanki?" Na ce ba abin da zan ce face na zaro harshe na waje na kalli ko ina a hall ɗin. Na ce wannan gwalin shi zan ce wa maƙiyana. Har yan bakin ciki sai da suka dinga dariya. MC ya ce da DJ, "Sa mata waƙar uwar gidan Fuad." Ai kuwa aka saki kiɗa mai shegen daɗi. Kowa ka so sai ka taka. Momi na kalla muka haɗa ido ne wata girgiza. Mama ta buɗe baki ta ce, "Wannan tsagera ce." Islam ne ya fara zuwa yana min liƙi. Wanda girgizar da ne wa momi ba abin da na sake yi na rawa. Ni ba wata rawa dama na iya ba. A wajen na tsaya kawai, maza suka dinga tururuwar yi min liƙi. Fa'ad nake kallo ina yi mishi inkiya da ido akan ya zo ya min liƙi. Bai taso ba sai da na gaji zan fito na bar wajen rawa, sannan ya iso da izarsa. Ya sake bani sababbin kuɗi na 'yan 500. Shi kuma ya fito da 'yan 1000 yana liƙa min, nima ina liƙa mishi. Umma ma ta zo ta mana liƙi haka nela, sai mazan gidan kaf da ke mazan ba irin mata ba ne, ba su fiye shiga harkar wani ba. Suna da aikin yi, ga su da ilimi. Kamar bikin mu ake yi haka muka sha ruwan liƙi. Nela ma ta zo ta yi wa yayanta, ni kuwa harara ta danƙara mini. Muna gama liƙin muka koma muka zauna, yana wani basarwa, ya wani ɓata rai. Ni ma na share shi ne na shiga cin abincin da aka cika tebul ɗin da shi. Abinka da mai ciki sai da na ci na ƙoshi, ina gama na miƙe tare da ɗaukan jakata. Na kalli Fuad na ce, "Na gode, Allah ya ƙara arziki. Ina za ki je?" Na ce, "Gida, na gama bikina. Ai ka san ɗan ciki na kiɗa ya dame shi, sai motsi yake kamar kifi a ruwa. Gashi kuma bacci nake ji." Haɗe ya ce, "Wai ke ba za ki faɗi wanda ya miki cikin nan ba ko?" Na ce, "Hmm." Kawai ina faɗa haka na juya na tafiya ta. Ina fita na tare taxi na shiga sai gida. Ina komawa wanka ne na shirya cikin kayan bacci na, bayan na yi sallah na kwanta a bina, bacci ya awon gaba da ni. Sai wurin ƙarfe 3 'yan biki suka fara dawowa. Abi ya hana a yi event da yawa, ya ce ɗaya ya isa. Washe gari za a ɗaura aure, zuwa dare a kai amarya, shikenan an gama biki. Washe gari Saturday, ranar ɗaurin aure, da wuri aka fara shiryawa. Ni ma ina jefa gyaɗa a bakina har ne wanka na na shirya cikin shadda ta 'yar gaske. Fara ƙal da adon ɗinki. Adon ɗinkin ta kuma peach ne and dark blue. Mai ɗaurin ɗankwali ta ɗaura min dark blue ɗin ɗankwali, sai na koma kamar wata amarya. Na sha makeup ɗan kaɗan. Falo na fito, Umma ta ce, "Masha Allah, kin yi kyau. Iri ɗaya ke da Fuad kuka sa kaya. Saboda yadi 10 na siyo. Ya mishi yawa shine na kawo miki yadi 3 aka ɗinka miki." Na ji daɗi, shikenan za a ce shine ya ɗinka mana. Za su sake sabuwar gulma kenan. Umma kuwa wani material ta sha. Amarya lace mai tsada, haka kowa gidan ya cika da 'yan gayu sai kamshi da kamshi. Duk maza sun tafi ɗaurin aure. Fadila an tafi ɗaurin auren Fadila a masallacin unguwar. Angwaye sun zo 11 aka ɗaura auren Fadila Sufiyan Jawa da angonta Injiniya Sadiq. Umma ta ce, "Rumaila, bani wayata, wannan hoton ya isa haka, kin yi kyau. Jeki wajen Fadila ki ce su zama ready, angwaye za su shigo. Na ga duk 'yan bikin Ba sa saka mayafi, ni ma ban saka ba. Na tafi gabana yana faɗuwa, na san zan sha wulaƙanci. Ba ƙarya na yi kyau, sai kallo na ake yi. Su Rabi dan iya yi suna wajen ƙawayen amarya ana ta tsokanan suna ƙauyanci, ana musu dariya. Sannan sai aike suke sha. Daga wannan ta aike sai wannan ta aike su. Inda Fadila take yar aiki ta nuna min na shiga da sallama na iske ana mata kwalliya. Amma gama na ji Anti Fadila, Umma ta ce ki shirya, angwaye za su shigo. ‘Yan matan amarya sai gayu ake sha, kowace da kalar nata haɗuwar. Lubuna ta ce, ke Rumaila, zo nan da uwarki, dama ina so na ganki. Ki yar iska ko jiya ni zaki nuna wa bariki. Tunaninki sanki yake yi akan MC ya wani miki tambaya? Akan kuma ya miki ciki? To wallahi Fuad ya fi ƙarfin yar kauye irinki, banza jaka. Suka saki dariya har da Sirabi. Ban kula su ba na tafi abina, dama duk sun gama shiryawa. Fadila ta daka mun tsawa, ke dabba, sai ki riƙe mun wayoyina da jakata. Duk inda na yi ya zama dole kina wajen, saboda zan na amsa waya. Ko a jikina na karɓi wayoyi da handbag ɗinta, na tsaya tare da 'yan matan. Kafo ka fito sai ga angwaye da 'yan gida. Maza da abokansu har Fuad shi ma. Shaddar ma zanen iri ɗaya, sai bakin ciki ya kama su. Saboda ganin mun yi shiga iri ɗaya da Fuad. Masu son Fuad masoyan sai haushi na suke ji, shi kuwa ma bai san shi ni aka ɗinkawa ragowar shaddar ba. Nan suka fara jan shi ɗaukan hoto, wannan ta ja can, waccan ta ja shi. Gaba ɗaya suka da ana ta ruwan hotuna. Da tsokana na ce yau wani an Fuad haska suka fi su kyau saboda duk ka fi su kyau. Lubuna ce ta ce to munafuka, rufe wa mutane baki. Alhaji da ƙarami da matarsa su ma sai ɗaukan su hoto ake yi. Ga DJ an kunna shi tun daga lokacin har dare za a bar kiɗa ya ta yi. Abi shi ma ya zo an yi hoto da shi, nan ku na je kusa da Abi na ce ni ma a ɗauke mu. Aka ɗauke mu mun yi kyau. Wanda ya shigo muka saka Abi a tsakiya. Su Umma ma suka fito aka yi da su. Anti Sama da yaranta, amarya Abi, kakar su Fuad ta wajen uba ita ma an kawo ta. Da ke ta tsufa duk ta susuce ba ta gane komai. Su nan ƙauye da ta Kano da duk wani ɗan uwa, sai ƙawayen amarya sai angwaye. Ana kiran Fadila na bata wayoyinta na silale na gudu. Abinci na ɗiba na koma ɗaki na, ni kaɗai na zauna ina ci. Na fara ci kenan Umma ta shigo tana kwala min kira. Na fito da sauri ta ce Islam da su Abdulhakim sun ce ki je ku yi hoto wai kin yi kyau. Plate ɗin fried rice ɗin da cikin na ɗauka na tafi. Haka aka dinga ɗaukan mu da abinci na a hannu har aka gama na tafi. Angwaye suka tafi su ma aka ci gaba da shagali. Da yamma na yi wanka na canza atamfa riga da siket. Sai magariba aka tafi kai amarya a motar Islam na je. Su Rabu ma sun je. A rana aka gama biki, washe gari duk na nesa suka tafi. Har su Rabi, ni ce kaɗai na rage sai babar Abi. Wai sai nan da wata 2 za a maida ita Germany. Likita ya ci gaba da kula da ita. Yan aiki sun gama gyara ko'ina kamar ba a yi taro ba. Yau na samu Umma a falo na durƙusa na ce Umma, gobe zan tafi gida insha Allah. Umma ta ce Rumaila kenan. Aikin zo kenan sai dai ki je ƙauye da yawo. Abi ya ce kar ma ki tafi. Ga cikin da ke jikinki duk ya sa kina shan zaƙi. Ki zauna a nan har ki haihu, Allah ya baki miji na gari sai ki yi aure. A raina na cewa zai auri irina, na san ko na koma ƙauye to abin takaici zan ta ji. Daɗi na ji a raina ne ce wa Umma godiya, har Abi na je ne mishi godiya. Ya ce ba komai. Su momi suna jin labarin a nan zan zauna suka ce ai dole ina haihuwa na ba su ɗansu tun da dama san ɗan shege suke yi. Islam yana zaune momi ta zuba mishi rangwashi ta ce sai na ci ubanka wallahi idan na sake ganin ka tare da Rumaila. Wato algungumi. Islam ya tashi ya bar musu ɗakin gaba ɗaya. Su Raba ana ƙauye tunaninsu zan dawo sai suka ga shiru. Ai ko sai da suka bugo waya suka tabbatar na bar zaman ƙauye. Rabu ta ciji yatsa ta ce ba komai, zan zo ne wata rana sai na sa an kore ki Rumaila. Kin zo kin ƙwace min dangi. Allah ya isa matsiyaciya. Ni kuwa tuni Umma da kanta ta kai ni Islamiyya ta kusa da gidan wacce aka kafa. Zan dinga zuwa ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5:30.
Bata ce na dinga zuwa ta gidan ba saboda yaran gidan za su wulaƙanta ni. Uniform kala uku ta ɗinka min da takalmi. Ta boko kuma wata Yoruba ta ɗauko min za ta dinga koya min Turanci. Karatu da rubutu, idan na fara iyawa sai a saka ni a makaranta. Na sha murna kamar na mutu. Haka na fara karatu, kullum Umma tana sake koya min. Da ke ina so sai na dage ina naci da ƙoƙari. Fuad kuwa ba sosai nake ganin shi ba, yana ofis sai dare. Yau ba school, toilet na shiga zan yi alwala. Sai kuwa jini ya zubo. Zan yi fitsari. Ihu na saki, mai aiki ta faɗo da sauri, na ce kira mu Umma ki ce ta zo na yi ɓari. Ciki na ya zube, ina ta murna. Wa'an lokacin yana gida tare da Umma, mai aiki ta faɗi saƙona. Umma ita ma ta ce kai alhamdulillah, ta shigo toilet ɗin. Na nuna mata ta ga jini kaɗan. Ta kawo min fa ta ce shirya mu tafi asibiti. Haka ne wanka na wanke toilet ɗin, na shirya na saka Arabian gown tare da yafa mayafi. Muka tafi. Umma da kanta ta tuka motar muka wuce asibiti, daga ni sai ita. Wani private hospital ta kai ni, bayan binciken likita ya ce ciki na yana nan lafiya kalau. Kawai dai period na fara. Dama wasu ana samu ko suna da ciki suna yin period. Murna ta koma ciki, magunguna ya bamu muka dawo gida. A falo muka iske Fuad, ya ce Umma yaya? Umma ta ce ai yana nan daram. Dariya yana kallon fuskata wacce kaɗan ya rage na fashe da kuka. Magungunan nan na watsar a wajen, na ce Allah ba zan sha ba. Dan kawai yaron ya samu lafiya to wallahi ba zan sha ba, ya mutu dan shege kawai. Kuma wallahi a waje zan kwana, sauro ya ta cizo na, malaria ta kama shi, ya ji jiki ya sha wahala, ko na koma shan ruwan rijiya typhoid ta kama shi mai ƙarfi. Ta ɓuɓɓula mashi hanji. Fuad ya ce kanki kika yi wa mu, ina ruwanmu. Uban waye ya ce ki yi cikin? Umma ta haura sama ta bar ni ina ta masifa ni kaɗai. Bayan kwana 3 Umma ta ce da Fuad ya fara kai ni awon ciki a madadinta. Haba Umma, so kike a ci gaba da zargi na? Ai zargi ya kare tunda a bikin Fadila ka nuna wa mutane zahiri. Ka kiyaye ni Fuad, tunda ba za ka bi umarni na ba ni zan kai ta da kaina. Ya haƙuri Umma, zan kai ta, ya furta yana bata haƙuri. Ta ce gobe Monday sai ka kai ta. Ok, Allah ya kai mu. Ali mai shayi kuwa ya gama ganin take-taken Umma, so take ya sake ta. Shi kuwa ya ce zai yi maganin ta. Duk wulakancin da iya za ta yi masa sai ya ƙyale ta ko kula ta baya yi. Iya ta mishi wulakanci amma mai shayi ya ki sakinta. Haka kawai dabara ta faɗo iya sai ta dinga fita unguwa ba tare da ta sanar da shi ba. Shi kuwa ko ya ganta baya kula ta, ko ya da iske ta a gidan ba zai ce mata me yasa ta fita ba ta tambaye shi ba. Kuma ba zai nuna mata ya jawo shi ba. Kamar kullum haka iyata za ta gan shi, kuma ko zagin shi tai dole idan ya zo ɗakin da ranar kwananta to fa sai ya kwanta da ita. Ko ta hana sai ya kwanta ta ƙarfi. Da ta ga abun ba zai kai mata ba sai ta canja dabara ta koma azabtar da 'ya'yansa. Ta tsane shi, kullum cikin fada da kishiyar take, amma mai shayi ya ce haƙƙi a kanki, kuma wallahi yara babu ruwansu na haka ko a jikinsa. Iya sai ta ganin ma ba za ta bulle da ita ba, idan ya shigo sai ta ci kwalarsa ta ce ka sake ni idan kai ɗan halak ne. Mai shayi ya samu ya walwala wa iya mari ya hankaɗe ta, ya shiga harkarsa. Kuma da daddare ma dai ba zai fasa zuwa ɗakinta ba. Iya sai ta sake canza shawara. Sai ta dinga wayar ƙarya tana soyayya a gabansa, wai da samari take yi. Shi kam ya gane tana yi ne, sai ya sa dariya, kawai ya tashi. Sai da iya tafi sati tana wayar iska, shiru babu saki. Ita kaɗai ta fashe da kuka sai an sake ta lalle da lalle. Da daddaren ma sai ta daina bacci sam, sai ta kwana tana kuka kamar mai aljanu. Har mamakin ta mai shayi yake yi. Yau ma yana kallon ta cikin dare ta fice daga gidan. Ta dawo zaure ta kwanta tana ta kuka. Ya fito ya kalle ta kawai sai ta bashi tausayi. Ya ce Allah ya shirye ki. Kuɗi ya zaro 3,000 ya shafa mata a fuska. Kafin ka ce me iya ji kake lif ta miƙe zaune zumbur tare da furta. Kuɗi ne? La kuɗi ne mai shayi ya miƙa mata ya ce gashi. Da sauri ta karɓe ta ce na gode, duka nawa ne? Mai shayi ya ce aiki siya abin da kike so. Ya juya zai tafi, iya ta riƙo rigarsa ta ce yau kwana na ne fa. Ya ce na sani ai.
To yau ba za ka zo kwana a ɗakin nawa ba ne? Dariya mai shayi ya ce, sai na ga dama zan kwana. Amma shikenan, tunda da kin ce in je in kwana a ɗakin naki, mu je. Iya ba kunya ba tsoron Allah. Ta ce to shikenan, mu je. A zuciyarsa ya ce kuɗi kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.